Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani, cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazaƙuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin bacci, muna ba da magani akan hakan. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu. A ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State. A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil, muna karɓar Pi Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite, saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce.
Na san cewa mutane da dama hankalinsu yakan tashi, sukan ji ba daɗi a ransu a ce al'ummar musulmi a tsakaninsu suna cece kuce. Wannan soki wannan, wannan soki wancan. Wannan yakan tashi hankalin mutane. Wasu da yawa suna ganin wannan ba abu ne mai amfani ba. Kamata yin mu shagaltu da wasu abubuwa masu amfani, mu daina sukar junanmu. Sai dai matuƙar an samu matsaloli a cikin al'ummar musulmai, matsalolin da za su iya bayuwa ga wani ya bar musuluncin ba tare da ya sani ba. An samu wasu matsaloli da wasu fatoyi daga wajen wasu malamai waɗanda za su iya raba kan al'ummar musulmai. Babu makawa sai an yi magana a tsakanin musulmai, dole ne sai wasu sun yi magana daga cikin malamai akan wasu. Wannan da ke cikin yin shiru akan wani mutum wanda yake yaɗa wata aƙida ko wata manufa wacce za ta iya rushe imanin mutane ta fi girma sama da ɓannar da za ta biyo baya ta saɓani tsakanin al'ummar musulmai sakamakon sukar junansu ga sashi. Daga nan ne za mu gane dalilin da ya sa magabata na ƙwarai suka yi maganganu akan wasu mutane waɗanda ba dan larura ba da ba su yi magana akan su ba. Saboda asali yin magana game da wani ɗan adam ba abu ne mai kyau ba. Sai dai idan larura ta taso, dalili ya taso na nuna wa al'umma hatsarin da ke tattare da shi ko sharrin da ke tattare da shi, to a nan ne fa malamai suka ainihin yi maganganu akan wasu mutane. Shi yasa za mu ga hatta Alƙur'ani mai girma yakan yi maganganu akan wasu. Misali Fir'auna, Allah ya ba mu labarin sa ba dan wata manufa ta tozarta ɗan adam ba, sai dan bayyana wa mutane irin ɓannar da ya aikata, tare da tsoratar da mutane mu ɗauki darasi kada mu halaka kamar yadda ya halaka. Haka labarin Adawa da Samudawa da ake ta ba mu labari. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya magana akan wasu mutane ba dan mozanta su ko tozarta su ba, a'a, sai dan tsoratar da mutane daga yin aiki irin nasu. Muna cikin wasu kwanaki a yau da ake yawan samun wasu maganganu masu tada hankali suna fitowa daga bakin wasu malamai. Kwana-kwanan nan wani malami na ɗariƙar Tijjaniya ya wata fatawa wacce ta tashi hankalin mutane cewa duk wanda ya ji ƙanshin abincin maulidi to an yafe masa zunubansa, zai dawo kamar yadda uwarsa ta haife shi. Wanda ya tashi hankalin musulmai, kowa na jefa albarkacin bakinsa game da wannan batu. Da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa suna cewa mu 'yan ɗariƙa ne amma ba ma goyon bayan wannan maganar da aka furta. Domin magana ce da bata da tushe a Ƙur'ani ko a Sunna. Magana ce da aka faɗe ta da romanka. Profesa Ibrahim Makari ɗaya ne daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya wanda a wasu lokutan yakan yi maganganun da su ma sukan janyo kace na ce.
Dr. Muhammadu Sani Umar Musa ya masa martani game da wata magana da ya faɗi a muƙaddimar wani littafinsa, inda bayyana cewa ya sadaukar da littafin ga wani shehin ɗariƙa wanda ganin wannan shehin ɗariƙa ɗin in ka gan shi kawai ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Rubutu aka yi, duka rubutun bai fi shekara ba, ina jin wata rana na taɓa ishara a tashi. Sunan littafin Sha'irin Rasul. A wajen sadaukarwar littafin, inda ake irin sadaukarwa ɗin, shi mai littafin yake cewa ya sadaukar da wannan littafin zuwa ga wani, ya faɗi sunansa, ba sai na faɗa ba, zuwa ga wani wanda in ka gan shi ka ga manzan Allah. Wato in ka gan shi sai ka ga kawai manzan Allah ka gani. Wannan ba zai yiwu ba. Babu wanda tsoron Allahnsa da takawarsa da imaninsa da salaharsa da ba zai yiwu ba a samu wani wanda yake ya yi daidai da haka cewa in ka gan shi ka ga manzan Allah. Ba a faɗi wannan akan Abubakar ba, ba a faɗi wannan akan, ba a faɗa ba. Ko wanda za a faɗi abin da sai dai a faɗi kamarsa, irin jikokinsa a ce suna kama da manzan Allah, amma ba a ce in ka gan shi ka ga manzan Allah. Wannan magana babba ce, amma ba wanda suka jikinsa ta tashi, ana ta sai da littafin, ana ta abin nan. In ka je kasuwar Kurmi yanzu gobe sai ka so littafin. To shine Ibnu Taymiyya yake cewa ba zai yiwu ba ko da za a samu annabcin da ba walittaka a ce wani walittakarsa ta kai ta.
To Allah ya sakawa dakta da dabin alkhairi. Haka malam yake, yakan wanke shubha lokacin da aka taso da ita, yakan yi nasiha lokacin da ake buƙatar nasiha din, ya yi martani a mahallansa da hikima ba tare da ya ci mutunci ko ya tozarta wani ba. Magana ta gaskiya, wannan maganar da aka faɗa ba ƙaramar magana ba ce, duk da yake na san wasunku za su ɗauke ta a matsayin abu mai sauƙi. Wani ya zo ce zai wanke wanda ya faɗi wannan maganar, ya ce zai mata tawili, yunƙurin ya mai da shi mai maganar masumi ne. Kawai gaskiya guda ɗaya ce, a bayyana a yadda cewa Profesa Makari ya yi kuskure cikin wannan magana. Kuma wannan fatawar da ya faɗa ɗaya ne daga cikin abin da yake cikin aƙidar ɗariƙar Tijjaniya, cewa ganin wani mutum kamar ganin annabi ne. Kwana-kwanan da muka ga bidiyon wani mutum wanda ya zauna ake cewa duk wanda ya gansa ya ga Shehu Tijjani, wanda ya gansa ya ga Annabi Muhammadu, har ma da cewa mai so ya ga Allah da kansa gashi nan ake nuna wannan mutum.
Warasatul anbiya. Idan ganin manzon Allah ya tsere muna ba mu haɗa zamani ba, to duk wanda ya ga malam ya ga manzon Allah.
Don ka kira sunan Malam Mai Kano kawai ma, in kana da laifi kira sunan shi kawai shi a kankare ma zunubinka. Wannan annabi ya faɗi. Shi yasa kai da ke da laifi in ka kira Malam Mai Kano, Malam Mai Kano, Malam Mai Kano, ana kankare ma laifi da kowane guda. Annabi bai karya.
Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da Annabi Muhammad ne, inda ba mu gashi da Malam Mai Kano mu ba mu son shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da annabi ne, inda ba mu ganka da, amma idan baka sallama da Malam Mai Kano ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da babanka ne annabi, shi mun cin manka. Kuma duk wani magana da nake yi na faɗi ne kuma ina cikin ahlul basira.
Bai da nake faɗi ne, ko ca aka yi annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi, saboda alhurmatu aula min at-ta'a. Ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi.
To yanzu cewa da nake, duk waɗanda ke tare da mu suna sallah ko ba su sallah, ni na sa su aljanna. Ko ba
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا عبد الله ميكنو وعلى آل سيدنا عبد الله ميكنو كما صليت على سيدنا عبد الله ميكنو وبارك على سيدنا عبد الله ميكنو كما باركت ورحمت على سيدنا عبد الله ميكنو في العالمين إنك
To kaga kenan wannan magana da aka gaya wannan mutumin tana da tushe a cikin ɗariƙar Tijjaniya, tunda har gashi ma Profesa Ibrahim Makari a littafinsa yana sadaukar da littafin ga wani wanda ya ce ganinsa ganin Annabi Muhammad ne. Babu shakka wannan ya saba wa aƙidar addinin Musulunci. Duk mai son tsira na gobe alƙiyama ba zai yadda ya tafi akan irin wannan fahimtar ba. Matuƙar ganin sai na Abubakar da Umar bai zama ganin Annabi ba, ya kai ganin wani wanda ba su ba zai zama ganin Annabi? Duka waɗanda ake faɗa fa wasu mutane ne a wannan lokacin muke rayuwa tare da su. Wasansu sun mutu, wasansu suna raye.
Wasu ma da suka mutu ba su wani daɗe da juma ba, amma a riƙa kamba masu ana ƙoƙarin kai su matsayin sahabbai, ko ana ƙoƙarin ma a kai su matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar cewa wai in an gansu kamar an ga Annabi Muhammad. Akwai wata magana wacce daga ɗan uwa Asadul Islam yayi martani ga Professor Ibrahim Makari, inda ya bayyana cewa ɗariƙarsa ta Tijjaniya wata hanya ce ta kaiwa matsayin sahabbai, domin a cewarsa ita ɗariƙar Tijjaniya wata hanya ce ta kaiwa matsayin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma dama waye sahabi? Wanda ya ga manzon Allah yana mai imani da shi ya mutu akan musulunci. To daga nan za mu gane hatsarin da ke cikin wannan tafiya. Ba ta ɓata lokaci ba, bari in sanya mana wannan magana ta Professor Ibrahim Makari domin ita ma ta zama hujja ga waɗanda suke neman gaskiya.
Saboda tsananin tsarki na tsohuriya na ma'iyyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dan uwa, akwai karatu a nan wurin, zan ƙara dawowa, amma mu tsaya mu yi tafsirin wannan. Da yawa mutane sai su ce ai ba mu ji wannan, ba mu ga sahabbai da wannan, ko sahabbai ba haka ba mu gani ba a karantarwan sahabbai, ko ba mu ji inda ɗariƙa gaskiya ne da sahabbai sun yi ɗariƙa. Haba ustazu, haba ustazu, ai ana ɗariƙa ne don ba sahabban ba ne, ana ɗariƙa ne don a iso irin wannan makamin na sahabbai na shuhudin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kimman gayan waliyi shine idan aka ce fa ɗariƙa ana nufin wata hanya da ka biyo don ka iso gaya. To wanda yake zaune a gayan, wai wani ya zo ya ce masa dai an tambaye shi kan Sayyidi Abdul Qadir Jilani, aka ce wai Abdul Qadir Jilani kuwa yana cikin ahlu da'iratul khususiyya? Sai ya ce to ni dai bana ganin shi alal arsifa. Wato ya ce to ni dai ina in zan je multakal auliya bana haɗuwa da shi, ban taɓa ganin sa ba, saboda haka ban zato. Aka zo a ga mai sai dai Abdulkadir Jilani ya ce ai ce to ya zai ya gani alhali kujeran tsakiyar ni ne akai. To sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne fa a ƙarshen wannan inda ake so a je din. Saboda haka kana tsariƙa ne, kamar yanzu misali ne sai mutum ya zo ya ce maka inda fiqhu daidai ne da sahabbai sun yi, da mun ji sahabbai sun ce mana farillan sallah kaza ne, farillan alola kaza ne, farillan wanka kaza ne, sunnonin sallah kaza ne, sunnonin alola kaza ne. Na ruwan shi da wani sunnoni farillai kaza, shi da ya ga yanda manzon Allah ya yi. Kai ne da baka ga wannan ba, da baka ga wannan ba kake bukatan a gaya maka ga farillai ga sunnoni.
Ɗariƙa ma in ka zurfafa tafiya addini ne mai zaman kanta, saboda tana da tsare-tsarenta wanda ya sha bamban da wasu tsare-tsare na addinin musulunci. Gaskiya ce dole a faɗa. Da haka shi da ya ce ɗariƙa ana yin ta ne don a isa zuwa ga sahabbai. Tambayar da muke masa, sahabban da suka isa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗariƙa suka yi? Koko Annabi bai bar mana wani abin da za mu riƙe a matsayin hanyar da za mu isa zuwa ga wajensa ba? Cewa ya taraktukum ala mahajjatil bayda, sai ce lailu haka nahariya la yazigu anha illa halik. Na bakku akan tafarki farasar kal, daranta kamar rana yake, rananta yake, ba wanda zai kauce mata sai halakakke. Ya ban mana kitabu, sai ya ban mana sunna. Akwai wani abin da muke buƙata bayan kitabu wa sunna? Duk wanda ya littafin Allah da sunna Annabi bai ishe shi ba, to na rantse da Allah da hanyar da ya bi ba yadda za a isa zuwa ga Allah. Sannan ya kamata ya fahimta wannan ɗariƙar da ake magana, ai mun sani ta kasu kala kala. Shin duka ɗariƙu ne suke isar da mutum zuwa ga hanyar Annabi, ko kuwa a'a ɗaku ce kaɗai? Dan ni na san ba ku yarda da Ƙadiriya ba, kuma ba su yarda da ku ba, ba su yarda da waliyanku, kuma ba ku yarda da nasu ba. To wacce ce magana? Wacce ce ɗariƙa ta gaskiya? Kuma in ka ce taku ne, to ka aya ka hadisi. Wani aya ne ya tabbatar da taku ce gaskiya? Wani hadisi ne? Wace aya ya tabbatar da wa'incan ba ta gaskiya ba ce, taku ce ta gaskiya? To kaga a ce ashe mu ma da za ku zo mi matsalan mu, da a ce za ku zo ku ɗora ka'idan ku akan ka'idan mu cewa ƙungiya ba dole ba ne. Dan haka yanzu ƙungiya da kake ganin ta ta Izala ba dole ba ne kowa ya shiga. Dan haka akwai wanda ba su da alaka da ƙungiya kuma ahlus sunna ne, kuma mun yarda da sunnarsu. To amma kuma wal ku fito ku faɗa a duniya ku ce duk wanda baya ɗariƙa kun yarda da musuluncinsa, sa kun yarda da soyayyarsa ga Annabi. Ku fito ku faɗa wannan a duniya. Mu ko mun ce duk wanda baya Izala in dai yana riko da sunnan Annabi mun yarda da musuluncinsa. Ku kuma in kun isa ku fito ku ce duk wanda baya ɗariƙa, baya son Shehu Ibrahim, baya son Tijjani, kun yarda da musuluncinsa. Shine magana. Maganar da ya ta ƙarshe yake cewa wai misali, shi yasa shi misalai misalai, wai kamar mutum ne zai ce da sahabbai, me yasa sahabbai
Suka yi, me yasa sahabbai ba su yi fiqihu ba? Me yasa ba sahabbai ba su yi fiqihu ba? To ai kaga ina ji makamancin maganar da ya faɗa kenan ƙarshe. To kaga abin da ya shafi fiqihu, shin yana babin aqida ne ko babin ibada? A babin aqida, in aka koma usulul fiqh, mas'ala ce tawfiqiyya, ba ijtihadi a cikin sa. Sannan ba tun magana na abin da ya shafi ibada da ya ce biya aka ce ayi qabliya aka ce, kana nufin cewa a cikin ibadun hadisan ba daga ciki ba ne malamai suka yi ijtihadi, suka yi istinbadi, suka fitar da qabliyan da ba'adiyan da waye? Duk wani abin da zaka je ka ga malaman fiqh sun fitar da shi, a ƙarƙashin hadisan Annabi ne suka yi istinbadi, suka fitar da hukunci. Shin ya manta da wannan ka'idar ya zo yake misali ya haɗe abin waje guda? Ya kamata a gane wannan. Inda ai babin ibada ne, ijtihadi yana shiga cikinsa, amma babin aqida tawfiqiyya ce, kowa ya yarda cewa ijtihadi baya shiga cikinsa. To dan me zaka haɗe ijtihadi, abin da yake ibada, da aqida waje ɗaya? Ya za a haɗe shi? To mu tambayar da muke kenan. Ni na san wanda ba wai yayi karatu yadda ya kamata, sanin yadda ya kamata ba ne, ba zai fahimci abin da nake, amma shi zai iya fahimtar abin da nake nufi. To saboda haka a wannan babi muke ganin cewa wannan kalmar da ya faɗa kan cewa wai suna a'a, kawai malam in za ka yi ɗariƙa kai ɗariƙan. Kuma na kalubalance ku, ku fito ku faɗa cewa duk wanda bai yi ɗariƙa ba kun yarda da musuluncinsa. Mu kuma mun ce ba duk wanda bai izala ba, in dai ya riƙe Qur'ani da sunna, mun yarda da musuluncinsa. Shine kawai maganan, ba wata matsala ba ce wanda za a ce an ɗauki dogon lokaci ai waye waye, a'a. Sauran kuma babin wannan ba sai mun buɗe shi ba. Shine a wannan shine jawabin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To kaga duk irin waɗannan kalaman kalamai ne da za su janyo rabuwar kai tsakanin al'ummar musulmi, su janyo hatsaniya, bai dace a ce ana yaɗa su a cikin al'umma ba. Irin wannan magana ɗin tana nan rubuce a cikin littafin ɗariƙar Tijjaniya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Shehu Tijjani, ashabuka ashabi wa fuqara'uka fuqara'i, mabiyanka sahabbanka sahabbaina ne, talakawanka talakawana ne.
Duk da yake wannan magana da ta shafi sahabbai ba ita ce abu mafi hatsari da ya furta ba. Abu mafi girma shine abin da ya furta cewa a yi magana akan da'iratul ihata. Wannan da'iratul ihata din, idan ka duba cikin Jawahirul Ma'ani, ma'anarta ma'ana ce mummuna sosai da sosai. Tana kunshe da wata ma'ana wacce in da za a fassara maka ita, za ka ji tana kunshe da shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, Allah ubangiji ya kyauta. Abin da zai gaskata maka abin da na ambata maka yanzu shi da abin da shi da kansa Profesa Makara a cikin wannan sautin aka ji ya ambaci cewa an ga wato Sidi Abdulkadir, ko ba ga Sidi Abdulkadir a wancan mukamin na da'iratul ihata ba, wato saman al'arshi ba a gan shi a can ba. Abinda musulmai suka yadda, suka ikirari, suka yadda, suka sallama shine a Qur'ani Allah ya gama da Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya ɗaukaka a saman al'arshi. Ma'ana Ubangiji subhanahu ta'ala yana sama da halittunsa, halittunsa na ƙasa da shi, hatta al'arshi din. Samman bakwai da al'arshin gaba ɗaya suna ƙasa da Ubangiji. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Zaka Ubangiji yana sama da halittu, yana kewaye da su, yana juya su yanda ya so, ya kewaye su da ikonsa da iliminsa subhanahu wa ta'ala. Wannan shine aqidar musulmai. Daga zarar ka kai wani wali wannan makamin, to kamar ka kai shi makamin allantaka ne. Allah ubangiji ya kiyashe mu. Duk wannan yana nuna maka hatsarin da ke tattare da wannan tafiyar. Ina kira ga waɗanda suke neman gaskiya su kalli wannan bidiyo da idan basira, su saurari waɗannan kalamai da kyau da kyau, su auna da hankalinsu su ga shin sun dace da shari'a ko sun saba. Allah ubangiji ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata.
Wannan fa ga wanda yake neman gaskiya kenan, amma wanda yake so ya ci gaba da rayuwa a cikin bata ba zai taɓa yarda da irin waɗannan maganganun da ake gaya masa ba. Da haka muke kira ga mabiya wannan ɗariƙa da su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su riƙa bayyana wa al'ummar su abin da zai musu amfani. Irin waɗannan abubuwan abubuwa ne da za su bayi ga waccan mugunyar aƙida ta cewa komai Allah ne ta ci gaba da bazuwa a cikin mutane. Wallahi nasiha ce, kuma gyara kayanka ba ya zama sauke mu raba. Allah ubangiji ya sa mu dace.